Ƙarya kake yi, auren so ko auren son zuciya? Wallahi ko ka so ko ka ƙi, sai ka sake ta. Maƙaryaci, in ba haka ba sai na maka niƙan markaɗe.
Babu wanda ya isa ya raba wannan auren, saboda da soyayya aka kulla shi, kuma da amincewar kowa da yardarsa. Ba da yaudara na zo gare su ba. Saboda haka ba zan iya rabuwa da kowace a cikinsu ba.
Ina son ya wulaƙanta. Ina son in nuna mishi iyakarsa. Ina son in ga hawaye mai raɗaɗi a idanuwansa. Kafin nan ya tabbatar ya rasa duk wani mutuncinsa da martabansa a duniya.
Au. Au, kuka kike masa? Ni fa ko wallahi ina takaicin kasancewanki a cikin ahalinmu. Ni ina baƙin cikin kasancewa ba ni nake da zuciyarki ba, kuma ba ni nake da ra'ayinki ba. Da wallahi tuni ina gida tare da ahalina.
Ki rasa wanda zaki so sai wannan matsiyacin talakan fakiri.
Ina cikin damuwa ne saboda wani proposal ɗin da nake so na tura kamfanin Jeji. Saboda hannun jari muke so su zuba a kamfanin na miliyan 500. To ina tunanin kasace kuɗin yayi yawa, na rasa da yadda zan yi.
Jeji.
Me kai? Ya ina maka maganan miliyan 500 yayi yawa, zaka je ka tura musu biliyan 1. Idan suka ki accepting fa? Me yasa zaka min haka? Me yasa zaka shiga abin da babu ruwanka daga neman shawaranka kawai?
Ranki da ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Ai babu wani abin tsoro a nan. Za su karɓi proposal ɗin, ba za su dawo da shi.
Ya zaka faɗa min haka? Ta yaya hankalina zai kwanta?
Ni fa na gaya miki cewa za su karɓa. Ki saki fuskar ki, ki murmushi. Kuma kamar da kika sani, nasara da sa'a su ne abokan tafiyar mu. Babu wani abin da zai faru sai alkhairi.
From the reigning director, Dan Hausa,